Musuluncin da yake da ɗimbin mabiya, Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, ya gwangwaje ɗalibansa da kyautar kuɗaɗe da kayan abinci don rage musu raɗaɗin rayuwa. Sheikh Tijjani Guruntum ya rabawa ɗaliban nasa wannan kwanakin arziki ne bayan kammala karatu a ranar Litinin. Ɗaya daga cikin ɗaliban malam mai suna Muhammad Sagir Ibrahim ya wallafa a shafinsa na Facebook yana nuna cewa kusan duk ɗalibin da ya halarci majalisar malamin a ranar Litinin bayan sallar Isha'i ya samu wannan kyauta. Wata majiya ta bayyana cewa malamin ya yi rabon ne ga ɗalibai sama da 50 da suka halarci majalisarsa, kuma yawancinsu ba su yi zaton samun abin alkhairi daga malamin ba. Rahoton da Aminiya ta samu ya nuna wasu sun samu kwalin taliya da kuɗi, wasu sun samu kuɗi ₦10,000 da wasu kuma sun samu 20,000, wasu kuma 30,000, har da waɗanda suka samu sama da haka. Ya ce nan gaba za a yi rabon na mutanen gari idan aka tanaji shinkafa da gero da sauran kayan abinci da za a rabawa mutanen gari cikin wannan satin insha Allah, inji malamin. A wani gagarumin ci gaba da aka samu, dakarun Operation Haɗin Kai sun yi nasarar ceto wata 'yar makarantar Chibok mai suna Ili Abdul da 'ya'yanta biyu a garin Bama na jihar Borno. An ceto Ili Abdul mai shekaru 27 tare da 'ya'yanta guda biyu da ake zargin a cikin dajin ta same su a wani samame da sojojin suka kai a dajin Sambisa. An bayyana ta a matsayin mai lamba 67 a cikin jerin 'yan matan makarantar Chibok da gwamnatin tarayya ta wallafa a shekarar 2014. Babban kwamandan runduna ta bakwai ta sojan Najeriya, Brigadier Janar AGL Haruna, ya ce Indi Abdul ta yi aure da wani ɗan ta'adda mai suna Abu Darda a shekarar 2014, wanda daga bisani ya koma ƙasar Senegal. Bayan an kashe Abu Darda, ta sake yin aure da wani ɗan ta'adda Bana a garin Mustapha N'Djamena cikin dajin Sambisa. Ya ce 'yar Chibok da aka ceto tare da 'ya'yanta an musu cikakken binciken duba lafiyarsu tare da kula da su a wani asibitin sojoji. Sannan ya ce halin yanzu tana cikin wata 3 kuma tana samun kulawar da ta dace. Kwamishiniyar al'amuran mata da cigaban jama'a na jihar Borno, Hajiya Zuwaira Gambo, wacce daraktan jin daɗin jama'a Hajiya Aisha Shatima ta wakilta, ta karɓi baƙuncin Inji Abdul da 'ya'yanta a madadin gwamnatin jihar.